Da ɗan Jummai da duk irin hayaniyar da yake mun, amma sai da aka zo kan wannan gabar baba. Kin ga ɗan Jummai zai sani in yi abin da ban yi niyya ba, ya ce dole shi ra'ayin shi za a yi, kuma in yi. A duk tsawon lokacin nan fa da muke tare da shi, amma wai sai akan dan na ce zan sauƙi bako a gida kawai yake ta yi min rashin mutunci. To ni kuma ba na so mu je mu yi rigima da shi ko a titi ko a wani guri mutane su ga yadda muke da alaƙa da shi. Dariya za a yi mana idan muka yi rigima. Shi sa na ce to gari in zo ni in gaya miki.
Allah ya rufe asiri. Ubangijin Allah dai ta tsakaninku.
Na Asabe, duk na ji maganganunka. Kaga al'amarin maganganunka har zuciyata tana neman ta buga. Yanzu a ce tsakaninka da ɗan Jummai akwai ɓaci. Yadda garin nan kuka taso kuna yara, saboda Allah an san ku tare tub da taya in ji Bature. Yanzu girma ya zo muku sai kuma musu da wani faɗa a tsakaninku, ban ji daɗi ba. Da Allah ka ɗau haƙuri a rayuwarka, kaji?
Ba komai wallahi.
Ina so ka san ita rayuwar duniya 'yar haƙuri ce. Allah da ya halicce mu kansa da haƙuri ke da mu.
Haka ne.
Kuma dukkaninmu wanda ka gani wata halitta a duniyan nan gaba ɗayanta da samanta da ƙasanta duk muna cin darajar manzo sallallahu alaihi wasallama ne. To kuma dan me mu ba za mu yi haƙuri ba? Haƙuri fa ya zama dole a rayuwa. Kuma Allah ya riga ya haɗa ka da mutum. In dai Allah ya haɗa ka da mutum, ko maƙoci ne, ko aboki ne, ko ɗan uwa ne, ko matarka ce, sai fa an yi kalmar haƙuri a ciki. So da haka ka kuma ka zauna da halin mutum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, amu alaikum salamu. Hajiya.
Hajiya na'am.
Yanzu kike tafe?
Wallahi yanzu kin ganni Allah ya kani ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Jalal wal Ikram.
San da zuwa.
Barka da yamma.
Yawwa, ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kuna nan kalau?
Lafiya lau alhamdulillah.
Ya ruwa?
Lafiya lau. Mun gode Allah ya ta duniya.
Madalla. Gashi na ana cikin ta wallahi.
Gashi ana cikin ta. To Allah ya fishe mu lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah sarki ya duk iyalin.
Lafiya kalau wallahi.
To, kin san ni dai. Tsakaninmu ba sai an tsaya tone-tone ba.
Babu tone tone.
Abu ne tun da jajayen sawu in ji masu magana har ta kai ga shekaru sun yi nisa.
To muke tare.
To, ɗan nawa, dan ba zan ce ɗanki ba. Ɗan Jummai.
Dan Jummai ba?
Eh, shi ne na ce to a tsode a kwakwafan min shi. Wato tsakaninsu da gaba ɗaya ɗan Asabe abin ya ƙi daɗi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wa inna ilaihi raji'un.
Dan Jummai da taurin kai yake. Ni nan baki ga inda nake fama da shi ba.
Kin ga idan suka taho a hanya, yar ke ga ya ga maciji, ɗan Jummai na hango ɗan Asabe, ta kika ya canja hanya ya can.
Eh.
Sai habaici. Ɗan Asabe ya ce zo ɗan uwana, ni fa ƴan uwa muke fa.
Subhanallahi.
Bacci gari ɗaya da unguwa ɗaya. Ki ga nan muka haife su fa.
Eh. A'a.
Ga katanga ga katanga muke.
Suka taso kamar ƴan tagwaye.
To amma abu ya ƙi cin tura ɗan Jummai ya ce shi har abada shi da ɗan Asabe.
To ai ko bai isa ba.
A
Dan ba zai raba mana zumuncin da muke yi da ke ba. Bai isa ba wallahi.
a yi haƙuri ne na zo dama a ɗan ja masa kunne ne.
A'a, dan Allah dan Annabi.
A daidaita su da Allah ki masa faɗa a sulhun ta san
Ina.
Sannu baba.
tafi yawa san duka da yan nan.
Ina gajiya.
Lafiya lau, lafiya da lillahi.
Ya gida. Ya ƙoƙari kuma.
An gode Allah.
Allah sarki baba, abin da ana haƙuri wallahi.
Wallahi.
Mu ma tuntuni wallahi abin da muke ta ƙoƙari mu ga mun yi wallahi mun shawo kan shi wallahi.
To ya za a yi?
Dan Jummai.
Ya za a yi?
Shi ne da wani irin mutum wallahi tallahi.
Na sani shi ta ko ina wani iri ne.
Wallahi ba inda za a yi ki mishi ƙoƙari wallahi.
Na sani ai hali ka haifi mutum baka haifi
In kika bi ta nan sai ya bullo ta
Baka haifi
halinsa ba.
nan wallahi.
halinsa ba Hajiya.
Eh ba komai addu'a za ku dinga mishi.
Wallahi muna nan muna ta hajiya.
Eh ai ta addu'a da kuma nuna masa dole ai ta nuna mutum.
Ai haƙuri dan Allah.
To ba komai ni dai Allah ya bar zumuncin mu.
Kwarai da gaske. Aminiya ta. Amin, mu dai muna tare a taya mu addu'a.
Amin ba komai mun amin. Ba komai ai dai ta haƙuri.
Dan Jummai da taurin kai tun yana yaro yake wannan abu.
Ai ta haƙuri. A ba komai ƙuruciya ce.
Har ya girma abu sai gaba yake yi.
Ai ta addu'a dai Allah ya sulhunta su nake so.
Amin, amin, amin.
Ni ma ban san rabuwar nan
Amin amin.
Amin,
Ki gaida
tasu.
amin. Ki gaida
gida baba.
To sai
gida Hajiya.
Sai
Ki gaida
yawa to sai an jima.
an jima.
gida.
Gida yawa sai an jima yarinya yawa amin amin amin.
Allah ya kiyaye. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya har da kanta ta taso.
Wato dama duk shekara akwai zakka da mahaifina yake fitarwa. Kuma wannan zakka yakan ba mu ne sannan ya tura mu mu bar garin da muke zuwa wani gari da ya san cewa ba za a rasa mabukata a wannan garin ba. Sannan kuma in muka je wannan garin ba ɗauka muke mu danƙa wa kowa ba. Muka ɗan yi gwada wata 'yar jarabawa mu gane cewa waye yake da ƙarfin imani, imanin da zai iya taimakawa waɗanda ba su da shi.
Allah
Akbar. Haka. Ina shigowa wannan gari kuma sai Allah ya haɗa ni da Malam Ɗan Asabe.
Na'am.
Dan haka ne na to da waɗannan shaidu don su shaida da me nake ɗauke da shi.
Kai kai, kar ka buɗe mana maciji a nan gurin, ranka ya daɗe.
Wato nan kimanin kuɗi ne naira na guga naira har naira miliyan 2.
Jar uba.
Wannan kuɗi sun zama mallakin ɗan Asabe a matsayin zakkarsa.
Ranka ya daɗe. Bawan Allah. Ina da magana bawan Allah. Kai mun uzuri. Duk kowane irin lokaci ƙwaƙwalwa ta takan ƙwace, wani lokacin ta dawo.
wannan
To yanzu ta ƙwace kuma wani yanzu ne ta dawo. Ni na riga na san ban kyauta wannan bawan Allah ba, duk inda ake cin mutunci na ci mutuncinka. To ba laifi na ba ne, ungozo mata ce sanda aka haife ni ranka ya daɗe ba ta mun gashin baki ba, ka duba Allah ka yi haƙuri.
Wani haƙuri zaka ba? Lokacin da na zo cikin garin nan kai na fara samu kafin Allah ya haɗa
Ta cuce
sai ka je can
To a dakata.
A saurara, a saurara. Mai gari zai yi bayani, a yi shiru, a yi tsit.
Bako. Abinda mahaifinka ya yi.
Na'am.
Ya yi daidai, ya dace da shari'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Halali ne a ɗauki zakka daga garin da za a fidda ita a kai ta wani garin idan wa'ancan mutanen garin sun fi na wa'annan garin buƙata.
Na'am. Allahu.
Kuma ta je hannun za ta yi amfani.
Allahu.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ina da Asabe.
Na Asabe.
Kyan hali shi ya baka wannan.
Alhamdulillah.
Rashin wulaƙanta mutane. Da ganin kimar ɗan adam. Da sanin mutuncin ɗan adam. Shi ne ya baka wannan makami.
Na gode. Ya saka da alheri.
Godiya ake.
Allah ya saka da alheri.
To,
Na gode sosai.
Godiya ake bako.
Ni zan wuce dan Asabe.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Na gode.
Allah ya saka.
Godiya nake.
Na gode sosai.
Amin.
Na gode dan Asabe.
An gaishe ka bako.
Allah ya saka da alheri.
An gaishe Allah kai ka lafiya.
Allah ya saka da
Allah ya tsare hanya bako. Allah kai ka lafiya bako.
Na gode.
Bawan Allah.
Ka koma.
Allah ya taimake ka, ya ce wannan kuɗi da ya bayar mu bi ne.
Ƙarya kake.
Kai, kai.
Kai. Shiga hayacin.
Kai,
Sosai.
Nan da ka ga mu mun fika rahin hankali.
Hankali nake ɗauka kaina saboda hauka.
Ranka ya daɗe. Yanzu wannan zan ɗauka zan je in nuna ma mahaifiyata.
Alhamdulillah.
Ta samun albarka.
Alhamdulillah.
Duk kuma sauran wasu bayanai insha Allah daga baya. Duk kowa zai ji.
Alhamdulillah.
Na gode Allah.
Alhamdulillah.
Sauka lafiya.
Allah ya kiyaye.
Ka je ka gaya duk wanda za ka gayawa. Mu daga sama muka haɗo.
Kai, Kai.
Kai ne mai uwa. Kai. Kai ne mai uwa.
Eh.
Kai. Duk wannan abu kai ne mai uwa. Aikin banza aikin wofi. Muna nan ma au zai haɗa kuɗin da ha'ula'i.
Kai ya faɗa ma ai.
Dama ba ƙaunata ake yi ba. Duk wannan abu kai ne mai uwa? A'a. Kai ne mai uwa? A'a.
Mutum ya fara ƙwace.
Ya kai ne mai uwa wai?
Ta ƙwace.
To shi sa a kowane lokaci nake gaya mana, nake ana ta mana.
Allah ya taimake ka.
Mutum Allah ya masa daraja.
Haka.
Duk inda ka ga mutum ko yaya yake, to ka daraja shi saboda baka sanya yake ba, baka sanya Allah ya masa ba.
Sauri kin nan da kina kwance a ɗaki kina ta bacci. Amma alaikum. A'a. Na Asabe? Maraba da Asabe. Yanzu nake zancen ka a raina. Ya aka yi?
Lafiya.
Madalla. Ɗan Asabe bai ruwa. A ita rayuwa wato in ka ga mutum yanzu ta kusa gama abincin. Dama abincin ne dai. La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da Asabe?
Na'am.
Shiga uku. Kuɗi na gani ka. Sata ka shiga yi ko fashi da makami?
Ba sata ne ba.
Ina ka samu? Gaya mun gaskiya. Ka ce na haifi barawo ashe ban sani ba.
Bakon da ya zo na sauke shi shine ashe wai zakka ya kawo, shine sai bi ta wannan hanyar domin ya ga waye ya cancanta ya ba, shine sai ya bani.
Oho. Baƙon nan da izo daga binni ka sauke shi?
Shi dai.
Wai shi baka wannan zakka?
Shi dai.
Allah mun gode maka. Ina baƙon yake mai godiya.
Ai ya riga ta.
Au ya tafi? Ka san inda yake gidansa?
Bai gaya min ba.
Baiwa Allah ya zo ki ga duniya.
Naira naira fawa in ji yan binni. Ai mu yanzu sai binni, ya ka sai mana gida a binni. Alƙur'an ya gidan bene. Wai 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 wai. Sai gidan bene ban hannu.
Baba.
Ya akai?
Kin ga wannan kuɗin? Duk ba su suka dame ni ba.
A'a, ban gane kuɗi ba sa gaban ka ba. Me faru to?
Abin da ya dame ni, abin da ya tsaya min a cikin zuciyata shine dan uwana dan Jimmai da baya yi min magana. Abin da ya fi damuna kenan a rayuwata yanzu.
Magana dan Jimmai wannan kowa iga zara zai ga wata. Ai tsakaninka da dan Jimmai sai Allah. Kar ka damu, zuciya ce yake da ita wata iri, amma Allah da Allah zai sulhunta komai. Mutumin da mun je mun samu mahaifiyarsa fa kana gani na ji. An yi an yi an yi an yi an ba shi haƙuri ya ƙi ji. Ya kake so a yi? Ya ilahi. Eh? Ni buri na dama a ce a sami gida, mu canja gida, mu canja guri, wa yau Allah arziki ya zo wa ɗana. To kaga sha kuruminka. In Allah ya kai mu. Yanzu mai gari zaka je ka samu duk tsiyarsa da in bai ji magana gidansu ba, ai ya ji magana mai gari, dole a sulhunta ku. Shawara da zan baka kenan.